Agreement ɗin da aka yi kafin Kwankwaso ya shiga NDC, su duk sun ce masa suka yi duk wani abu na NDC a arewacin Najeriya a hannun shi yake. Ko menene sai yanda ya ce. Shi zai kafa 'yan takarkari na jihohin gaba ɗaya. To yau gashi Kano kawai. Kano kawai sun hana shi sakat. Bayan ya kashe wannan rigimar, ya ƙara, su ƙara kunna wata, ya kashe wannan su ƙara kunna wata, ya kashe wannan su ƙara kunna wata. Yau da yana da sakataren jam'iyya a hannun shi, duk wannan abubuwan ba za a yi su ba wallahi. Ba za a yi su ba. Kuma wannan abu yana da nasaba da rashin yin shawara yadda ya dace. Da a ce Kwankwaso ya zo ya kira shaƙiƙansa kafin ya shiga NDC, duk an zauna an gani. To yanzu in har ya manta wani abu, ɗan adam ajizi ne, zai iya manta wani abu da ya kamata a ce an yi kafin a shiga. To amma da ke shi kaɗai ya yi, sai ya zama abubuwa irin wannan wataƙila da a ce an baje a fefe, an gaya wa duka na sama-sama da ake tare da su, jagororin jam'iyya, an zauna a ce to ranka ya daɗe, kada mu shiga fa ba a ba mu kaza ba, ba a ba mu kaza ba. Sai ce eh ƙwarai ku, wannan ba ƙaramar shawara ba ce, na manta, na sha'afa. Duk da Kwankwaso gogagge ne a siyasa, amma kuma ai ba wanda Allah bai sa wa mantuwa ba, ajizancin nan na ɗan adam. So shi ya saka babu kyau, akwai babban matsala in za ka yi yanke hukunci a harkar siyasa, ka shiga ɗaki ka yanke hukuncin nan kai kaɗai, ka expecting kuma kowa zai zo ya bi ka. In ma kowa ya bi ka, za ka gani cewa akwai wani abu wataƙil da an haɗa kai an yi shawara, za ga cewa ba a shiga wani ramin da ake ciki yanzu da aka faɗa ba.